Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A jama'a, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a daidai wannan lokacin. A yau insha Allah mun zo muku da wata sabuwar hanya wadda za ta ba ku damar mallaka 5 gig a layin ku na MTN. So idan ka ji an ce 5 gig ka ana nufin data 5,000 a layin ka na MTN. So wannan hanya tana da matuƙar amfani, mafi akasarin mutane sun san wannan hanyar, sannan waɗansu ba su sani ba. So hanyar sai dai hanyar aka sani, amma wannan sabon abu ne a cikin wannan hanyar. So wannan hanyar insha Allah na tabbata za ta burge ku, sannan wannan hanyar za ta yi maka daɗi domin za a baka data na 5,000 kuma za ka shiga dukkan inda kake so a cikin social media ba tare da an ma shamaki ba. Da haka mu shiga bidiyon domin ganin kowace irin hanya ce. So kafin mu shiga bidiyon, yan uwa, da Allah muna roƙon idan yau ne farkon zuwan ku a wannan channel ta mana Ruwan TV, da Allah muna roƙon ku daure ku danna mana subscribe. So kuna fara kallon bidiyon nan kamar haka, za ku ga wata jar kalma ƙasa a rubuta subscribe, sai ku daure ku danna ta. Kuna danna ta kai tsaye alamun ƙararrawa zai bayyana. Sai ku danna wannan ƙararrawa, kuna danna ta kai tsaye za ta ba ku zaɓi, sai ku je zaɓin sama, shine zaɓin all kenan. Ta haka ne zai sa da zarar mun ɗora sabon bidiyo YouTube ya sanar da ku ba tare da kun ji nema ba. Sannan idan bidiyon ya burge ku, da Allah muna roƙon ku daure ku danna mai like, sannan ku yi wa abokanan ku share WhatsApp, Facebook, Instagram da sauran social media domin kowa ya gani ya ƙaru. Da haka mun gode, mun gode, mu shiga bidiyon kai tsaye. Ok, da farko za mu yi amfani da wani application ne wanda ake kira a EC Tunnel Pro. So mafi akasarin mutane sun san wannan application amma ba san wannan update din da suka yi ba. Da haka mu je mu nuna muku update din. Ga waɗanda ba su da wannan application din, kai tsaye za mu je Play Store mu nuna musu kala application din. Sannan application din yana da yawa, amma dai za mu nuna musu wanda za su yi amfani da shi kamar haka. So muna shiga Play Store, za mu zo nan gurin searching. Muna zuwa gurin searching, kai tsaye sai mu rubuta kamar yadda kuke gani EC Tunnel, kamar yadda kuke gani gashi nan. Ok, Tunnel Pro. So kamar yadda kuke gani gashi nan dai muna rubuta. Ok, so kana rubuta kamar haka VPN ga nan gaba, kana rubuta sai ka sa ka danna searching. So kana danna searching kamar haka, kai tsaye zaka jira maka searching. Yana maka searching zai nuna maka wannan application. Wannan shine cikakken logon application din kamar yadda kuke gani gashi nan. Ok, so kamar yadda kuke gani gashi nan shine cikakken logon application din. Mun riga mai downloading din shi, da haka ya nuna muna mu open nan gurin kamar yadda kuke gani. Ok, so idan baka yi downloading din shi ba, ko in ce in baka install din shi ba, kai tsaye zai nuna maka install din shi. Idan ka shiga duka zaka ga bayanan application din kamar yadda kuke gani gashi nan. Shine wannan cikakken fuska application din kamar yadda kuke gani. So Pro kenan, akwai kuma normal, akwai light. So amma dai Pro zaka yi amfani da shi, da haka shi za mu yi amfani da shi ta wannan hanya. Ok, na buɗe ma kai tsaye zai nuna maka wannan fuskar. Bayan ya nuna maka wannan fuskar ya ce ka danna open, sai ka zo ka taba open kamar haka. Ok, kana taba open zaka jira ya wuce da kai. Ga masu go inda suka daɗe suna amfani da shi sun san yadda ake amfani da shi. Da haka zaka zo ka taba later nan gurin. Idan kuma kana buƙatar jonewa da su a Telegram, kai tsaye sai ka zo ka danna yes kamar yadda kake gani ga hana yes please. Idan baka buƙata sai ka zo ka danna later. Da haka bari mu danna later dan ba mu buƙatar yin haka. Ok, kamar yadda kuke gani a yanzu nan ina amfani da wannan application din kuma na daɗe ina amfani da shi. Idan ka duba nan ina amfani da data ta 500 a layin a Airtel kenan. So kamar yadda kuke gani gashi nan, idan kana amfani da wannan application din kamar haka, so idan dai baka san da wannan hanyar ba amma kana amfani da shi kuma ba su baka wannan hanyar ba, kai tsaye sai ka zo nan gurin ka danna wayannan layi layi ga suna sama. A misali bari mu dan canza mai kala domin ya koma kalar ja. Ok, za ka zo nan sama wurin yanka yankan nan guda uku da kake gani ga sunan sama, sai ka taba shi. Ok, kana taba shi kamar haka za ka ga wa'annan rubuce-rubucen kamar yadda kuke gani. Sai ka yo ƙasa, ka yo ƙasa, ka zo nan gurin da ka ga an rubuta a gashi nan gurin clear application data. So kamar yadda kuke gani sai ka zo ka taba shi kamar haka. Kana taba shi kai tsaye sai ka danna ok. Kana danna ok sai ka dawo ka shiga application din. Bari mu danna ku gani kamar haka. Muna danna ok kai tsaye yayi clear din shi gabaki ɗaya. Da haka sai mu zo mu sake taba open kamar yadda kuke gani. Muna taɓa open za mu jira ya wuce da mu. Yana wucewa da mu kai tsaye zai nuna muna wani fuskar. Bayan ya nuna muna wani fuskar zaka ga kai tsaye sun muna update ɗin komi da komi da ke cikin wannan application. Da haka abin da za mu yi ana kai tsaye sai mu zo mu danna wannan ya alamar ta OK kamar yadda kuke gani. Okay, so muna zuwa kai tsaye sai mu taɓa ta kamar haka. Muna taɓa ta za mu ɗan jira, muna jira kai tsaye zai wuce da mu. Okay, yana wucewa da mu kamar haka zaka ga ya muna update ɗin komi da komi da ke ciki. Da haka sai mu zo mu taɓa later idan ba mu buƙatar jonuwa da su a Telegram kamar yadda muka saba, kai tsaye sai mu taɓa later. So bayan mun taɓa later zai buɗe mana wannan fuskar. Bayan ya buɗe mana wannan fuskar kai tsaye abin da za mu yi nan wannan layin na farko kamar yadda kuke gani gashi nan. Ok, muna zuwa kai tsaye abin da za mu yi sai mu taɓa shi. So muna taɓa shi za mu jira buɗe mana wannan fuskar. Bayan ya buɗe mana wannan fuskar abin da za mu yi sai mu zo nan gurin da kuka rubuta United States 1, sai mu yi amfani da United States 1. Idan kuma a United States 1 babu ƙarfin service ka zo 2, amma dai ka fara amfani da 1 kenan. So muna zuwa kai tsaye sai mu danna 1. Muna danna 1 kai tsaye sai mu zo nan ƙasa inda aka rubuta direct SSH kamar yadda kuke gani gashi nan.
Ok, so muna zuwa nan gurin, abinda za mu yi sai mu taɓa shi. So muna taɓa shi, kai tsaye zai buɗe mana wannan fuskar. Bayan ya buɗe mana wannan fuskar, zaka ga jerin abubuwan da suke da shi. Na ɗaya, suna da unlimited na Airtel, sannan suna da unlimited na Glo, suna da unlimited na Glo kuma. Sai abun da muke nema shine unlimited na MTN, kamar yadda kuke gani gashi nan. Abun da ba a saba yi ba cikin waɗannan application ɗin, daga Glo sai Airtel su aka fi a unlimited ɗin su. To a yau sun zo mana da MTN. Dan haka abin da za ka yi, sai ka zo ka taɓa wannan gurin. So kana taɓa kai tsaye, bayan ka taɓa za ka ga ya dawo nan fuskar a application ɗinka kamar yadda kuke gani gashi nan, a NGN MTN data SIM kamar yadda kuke gani. Ok, so nan kuma sama za ka ga United States 1 kamar yadda kuke gani. Ka riga ka tsara application ɗinka yadda ya dace. So idan layin Airtel, idan layin MTN ne kake da shi a cikin wayanka, abinda za ka yi kai tsaye sai ka zo nan sama gurin da aka rubuta start nan gurin kamar yadda kuke gani. Ok, kana zuwa nan gurin da aka rubuta start, kai tsaye sai ka taba shi. Kana taba shi, kai tsaye za ka ga ya tafi yana so ya maka connecting, amma mu yanzu ba zai muna connecting ba saboda layin 9 mobile ne muke da shi a ciki. Sannan kuma MTN da muke da shi, idan kun kula a nan sama gashi nan network ɗin shi ya ɗan ɗoke, sai dai in kuma ya dawo kamar yadda kuke gani gashi nan nan sama. Okay, so kamar yadda kuke gani dai gashi can can sama dai za ku ga MTN ɗin babu service ɗin shi. Okay, kamar yadda kuke gani gashi nan dai yana yin connecting, amma ba zai ba kasancewa ba mu da MTN, amma mun jarraba shi ba su ɗaya ba su biyu ba. Kasancewa wani lokacin MTN ɗinmu yana zuwa da ƙarfi, wani lokacin baya zuwa da ƙarfi, shi yasa kawai dai muka yi muku bidiyon domin ku je ku jarraba. Idan kun jarraba kuma za ku ji daɗin shi, na tabbata wannan application idan dai waya kana yi, saboda akwai wayoyin da ba sa yi, amma idan waya kana yi kai tsaye za ta yi connecting ba tare da wata matsala ba. So abin da za mu yi, sai mu zo mu ɗauko na Airtel saboda Airtel muke da shi a yanzu nan kamar yadda kuke gani. Sai mu zo mu shiga nan gurin. Muna shiga nan gurin, za mu zo mu diba na Airtel, amma lokacin za su ringa yi suna sako matalla, dole sai ka dan ringa yi haƙuri. Okay, so kana tana dan wucewa sai ka taba wannan alamar ta close. Okay, kana da wannan ya alamar ta close, kai tsaye shikenan ka gama da su. Sai ka taho ƙasa, ka zo ƙasa, ka zo ƙasa. Kamar yadda kuke gani akwai unlimited na Airtel, amma dai kamar dai ko gani ga na Airtel nan kai tsaye, unlimited na Airtel kamar yadda kuke gani gashi nan. Okay, abinda za mu yi kai tsaye sai mu zo mu taba shi. Muna taba shi ya dawo mana da NG Airtel data SIM kamar yadda kuke gani, kamar na MTN kenan. Da haka tsaye sai mu zo mu taba a start nan gurin kamar yadda kuke gani. Okay, so muna danna start yayin da muke nuna muku da farko kamar yadda kuke gani ga hana start, sai mu zo mu danna shi kamar haka. So muna danna shi kai tsaye zaka gashi ne yana so ya muna connecting, kasancewar a Airtel muke da shi. Idan ka kula nan lambobin ga sunan suna tafiya, nan ma suna tafiya, amma nan kuma yana connecting. So kamar yadda kuke gani gashi nan yana so ya muna connecting, gashi nan dai yana tafiya. Okay, so gashi nan ya riga ya muna connecting, gashi nan sun su dan dora mana talla. Da haka sai mu zo mu taba wannan wurin da aka rubuta watching video free. Okay, muna taba shi kamar yadda kuke gani gashi nan gurin da aka rubuta watching video free, muna taba shi wani lokacin za su dan dora mana talla kamar yadda kuke gani. Okay, za mu jira mu gani idan sun dora mana wannan tallar bidiyo ne za mu dan kalla. Idan muka kalla za su kara mana adadin dadewar da muke so mu yi, muka adadin dadewar da za mu yi a cikin wannan unlimited din. Da haka mu dan yi haƙuri mu gani za su kara mana talla kamar yadda kuke gani dai gashi nan suna running. Idan mun yi sa'a za su samu mana talla, idan kuma ba mu yi sa'a ba kai tsaye ba za su samu mana talla ba, amma mu dan yi haƙuri mu gani. Okay, so kamar yadda kuke gani dai gashi nan ba su riga sun samu na talla ba, amma idan ka zo kai kana na farko, abin da yasa ba su samu na talla ba kasancewar mu ba yau muka fara amfani da shi ba, shi yasa ba su dora mana talla ba, amma kai da ka zo za su dora maka talla ne saboda kasancewar kai shine na farko a gare ka. Da haka wannan hanyar tana da matuƙar amfani, na tabbata za ta burge ku yan uwa. Kawai ku yi ƙoƙari ku bi wannan hanyar. Da haka mun gode da kasancewa da wannan channel ta mu na Ruwan TV. Idan yau ne farkon zuwan ku, kar a manta da danna mana subscribe, sannan kuma kar a manta da danna mu like, domin like ɗinku tana ƙara mana ƙarfin gwiwa a kamfanin YouTube. Da haka mun gode, mun gode, sai mun sake haɗuwa a bidiyo na gaba.